Wa alaikum salam, Alhaji Malam Ibrahim Salisu, dubun gaisuwa da fatan alheri a gare ka da duk waɗanda suke sauraron mu kai tsaye a cikin wannan lokaci. Ina godiya da wagga dama da ka bani na kawo gudunmuwa ta bisa al'amurka da ke zuwa suna zauwa a cikin ƙasarmu ta Nijar, musamman game da wadda ziyara da shugaban ƙasa cewa da Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya kai a cikin jihar Tillabéri da Tera. Za mu kawo gudunmuwanmu, faɗan abubuwan da muka fahimta da kuma abubuwan da ya kamata 'yan ƙasa namu na Nijar na birni na ƙauye su fahimci cikin wannan tahiyai. Kafin wannan lokaci, za na amfani da wagga dama na kai gaisuwa ta ta'aziyya ga 'yan ƙasarmu na Nijar na birni da ƙauye game da rashe-rashe da muka samu, ko na soji ko na farar hula, yanayi na ta'addanci ko ƙarewar kwana. Duk waɗanda suka riga mu, Ubangijinmu Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa su ɗakin aljanna. Waɗanda suka ji ciwo fagen daga, muna roƙon Ubangijinmu Allah ya ba su lahiya. Mu kuma da muka saura, Allah ya tsare mu, ya kare mu. Sojawanmu da ke tsaye tukuru ba dare ba rana cikin birane, cikin ƙauyuka, bisa iyakokinmu, Ubangijinmu Allah ya tsare su, ya kare su, ya ba su sa'a cikin gwagwarmayar da suke na kare ƙasarmu da Nijar. Kuma sojawa da magabata na ƙasar Nijar, na ƙasar Mali, na ƙasar Burkina Faso, Ubangijinmu Allah ya tsare mu, ya kare mu, ya shiga tsakaninmu da azzalumai, makiya, mayaudara, makiya na ciki da na waje, na bayyane da ɓoye. Ubangijinmu Allah ya shiga tsakaninmu da su. Yanzu Haji Malam Ibrahima, 'yan Nijar ya kamata mu jinjina ma 'yan jihar Tillabéri. 'Yan Tillabéri tsakanin shekaran jiya zoke jiya sun gwada iyoci, sun hito kwansu da kwalkwatarsu, na birni da na ƙauye, tun daga hita da Yamai har zuwa garin Tillabéri, inda shugaban ƙasa ya je shada da mutanen gari, ya kwana, ya huce, ya je a Tera ya gaisa da mutane. Mutane sun hito kwai da kwalkwatarsu. Ubangijinmu Allah ya biya su, Allah ya tabbatar da kwanciyar hankali a cikin jihar Tillabéri da duk sauran jihohi na ƙasarmu na Nijar da ke cikin tashin hankali. Shugaban ƙasa cikin wannan tahiya tashi, Haji Malam Ibrahima, yana tahe da sauran mambobi na hukuma ta ceton ƙasa cewa da CNSP da kuma mambobi na gwamnati, musamman akwai minista na tsaro, akwai minista na kiwon lahiya, akwai minista na harkar karatu, akwai minista na gine-ginen manyan hanyoyi da manya-manyan ayyuka, akwai minista ta kulawa da muhalli da kula da harkokin ruwa, akwai musamman shugaban rundunar sojoji na ƙasa duka gaba ɗaya, akwai shugaban runduna na musamman na shugaban ƙasa da kuma manya-manyan ma'aikata da ke nan cikin hadar shugaban ƙasa suna tare da shi cikin wannan tahiyar. Nan cewa da mi wannan tahiya ce za a yi ta ziyara, amma ziyara da sa ido bisa matsalolin da suka addabi wannan jiha, ya zama to bisa fannin tsaron ne, kiwon lafiya ne, karatu ne, buƙata ta ruwa, buƙata ta hanyoyi da gine-gine. Duka wannan abubuwan an ce da su don saboda kowa ya gane ma idon shi, ya san bukatun da ke da kwai da matakan da ya kamata a ɗauka don saboda biyan bukatun mutanen da ke cikin wannan ɓangare. Don vraiment tahiya ce wadda take da mahimmanci, wadda kuma shugaban ƙasa ya yi zaɓi ya yi ta a cikin mota don gane ma idon shi, don gane ma idon shi yanayin hanyar da yake ciki, kuma sadawa da duk talakawan da ke bisa wannan hanya. Kuma mutane su hito kwansu da kwarkwatarsu, Allah ya biya su, Allah ya saka musu da alheri. Sai dai Ibrahima, akwai abin da ke da mahimmanci cikin jawabin da shugaban ƙasa ya yi zuwa ga talakawan wanga ɓangare da kuma zuwa ga sojawan da ke cikin wannan ɓangare, zuwa kuma da duk gare mu 'yan ƙasarmu na Nijar na birni da na ƙauye, saboda shugaban ƙasa ya yi amfani da wannan dama na cewa muna cikin yanayi na ta'addanci, muna cikin yanayi na yaƙi, ya kamata mu san da wane ne muke yaƙin, kuma mu gane mu fahimci salon tahiyar wa'annan mutane, abubuwan da suke amfani da su na kawo muna fitina a cikin ƙasarmu.
Na farko shine ya fahimtar da sun yi hanyar aiki da 'yan ta'adda waɗanda suka ba makamai, suka ba su horo, suka ba su kayan yaƙi, suka ba su duk abin da ya cancanta, kuma suke kama suke riƙe su, suka kawo tashin hankali, suke kashe sojawa, suke kashe manoma, suke kashe makiyaya, suke iska mutane cikin gidajensu, su ƙone shaguna masu kuɗi, su sace busashen da ke gare mu, duka arzikin su taɓarɓar da shi. Me ya burin su? Na su kawo fitina da tashin hankali, su sa mutane cikin yanayi na talauci, yanayi na yunwa, don a tada musu hankali, su tada nan gwamnati, ƙasa ta rikice, don su su samu abin da suke buƙata. Kuma kaga suka yi amfani da wannan damar, suka haddasa huta, suka kewo, suka zo cikin ƙasar mu na nuna cewa sun zo don su kama muna don mu yaƙi da ta'addanci. Ashe sun zo ne don su ƙara shimfiɗai ƙara mu ta'addancin da ƙarya. To ta Allah ba tasu ba, Allah da ikon shi ya ba wa an sojawa ilimi, basira, ƙarfi da hikima na ɗaukar mataki da kingin wuri kafin su wurin hannun ƙasar sojawan da suka zo suka taka musu birki, suka kore su daga cikin ƙasar tamu. Kaji hanya ta farko. Hanya ta biyu, mutanen ga suna amfani da rauni ko da rashin fahimta na waɗansu na baɗe in ta hanyar makamai, bindigogi ba su samu nasara ba, yaya za su yi su kawo fitina a tsakankaninmu na zamantakewa na tsakankaninmu? Kamar misali in ka ɗauka su yi amfani da ƙabilanci, sai su diba su gani cikin ƙasar wani irin rauni ne ke da kwai, wata ƙabila ce suke amfani da ita wadda suke iya bata kuɗi, su bata makamai, su kawo rudani cikin kanun wa'annan mutanen don su ce musu ƙasar da magabatansu da suka fitina. Kuma na ce hal yau ta Allah ba tasu ba, wajen wannan fannin harkar ta kabilanci ƙasar Nijar ta yi nisa ga hagen da muka kai ga zamantakewa da muke a cikin ƙasar mu ta Nijar, tsakanin mu 'yan Nijar maza da mata, harka ta kabilanci mun yi ƙarfin wurin nan. Saboda yau in ka ɗauka tun magabatanmu na farko da suka zo sun ɗauki matakai, an samu cuɗayya na ma'aikata wa'anda za a ɗauka mutum Tilaberi a kai shi Difa, a ɗauko na Agadas a kawo shi Gaya, a ɗauki na Gaya a kai shi Agadas, a ɗauki na Maraɗi a kai shi Difa, ko a kai shi Tilaberi, ko a kawo shi Yamai, ko a kai shi Doso, a ɗauki na Doso a kai shi Tilaberi. Mutane sun yi auratayya, sun cuɗi juna da hiya da shekara 60 baya kenan. Ta wannan ɓangaren Nijar mutum sai dai munafukancin kai cika ne ta hanyar kabilanci, babu wurin da zaka samu hanyar da zaka zakuwa ka kawo fitina ta'addanci tsakanin 'yan ƙasar Nijar. Ai abin misali, abin karatu na wuri shine ne kaga akwai wasa na tabbastaka da ke da kwai. Yau in ka ɗauka duk ƙabilu da ke wasa da juna, tsakanin Gobirawa da Zabarmawa, tsakanin Gobirawa da Katsinawa, tsakanin Gobirawa da Kurhaya, tsakanin Kurhaya da Arawa, tsakanin Adarawa da Kurhayawa, tsakanin Adarawa da Arewa Arawa, kai dai gashi na ya cuɗu. Yau Ibrahim, saboda ƙarfin wannan abun, duk bashin kai na iya zakwa cikin shagonka ya yi abin da yake buƙata, ya yi maka abin da yake so kawai saboda ƙarfin wannan abubuwan. Ibrahim, sai dai kai da ya ka bar shi abin da saboda kana ganin kasawa ce ko kunya ce ka ce za ka buɗe kai hoɗa ko kai fitina da wannan mutum. Kenan kaga wurin nan hanyar ba za ta ci ba. Shi ne shugaban ƙasa ce duka wannan hanyoyi sun bi su, da duk waɗansu hanyoyi wanda suke diwa sun ga dai Allah bai ba su sa'a ba, kuma da yarda Ubangijinmu Allah ba bai ba su sa'a ba, tunda mu ma ba mu kai gwiwa ga ƙasa ba, ba kwana muke ba, tsaye muke tukuru, ba dare ba rana, kamar da shugaban ƙasa waɗi, sarakanmu, malamanmu, 'yan ƙasa, tun da aka yi mulkin gazo kyau babu rana ta Allah da mutane ba su karatun Alƙur'ani, ba su karatun Yasin, ba a sallah, ai alƙurut a roƙi Ubangijinmu Allah ya tsare ƙasarmu, ya kare ƙasarmu, ya kare sojawanmu, ya ba mu sa'a cikin gwamnati, kuma shiga tsakanin da azalumi. Kuma alhamdulillah, sakamako dai ba sai an faɗa wani ba, kowa ya gani da harkokin sai kowa ya yi imani mun samu karɓuwa, roƙon Allah mu ya karɓu, saboda abin da ke zuwa yake zakwa mun tabbatar da ba ƙarfin mu ba ne ba, ba iyawan mu ba ne ba, ba kuɗin mu ba ne ba, kawai yarda ce ta Ubangiji mu Allah, kuma ya tsaye ya kare. Yanzu magana ta ƙarshe ko makami na ƙarshe wanda suke amfani da shi shine a turanci ake ce ma désinformation. Désinformation ita ce hanya ta yaɗa labaru na ƙarya don saboda kawo rudani, saboda kawo fitina, saboda kawo tashin hankali, saboda kawo shakku a cikin kanun 'yan ƙasa. Suke zaton in suna yaɗa labari na ƙarya zai iya rikita 'yan ƙasa kafin su je su gano menene gaskiya abun, su suna ganin sun cimma gurinsu. To alhamdulillahi, lalle wagga tahiya Wagga zawwa ta CNSP ta taimaka da an samu vraiment ci gaba na 'yan ƙasarmu gami da abin da ake cewa a turance esprit critique, wanda in magana ta zo mutane suna jinta kafin su yarda da ita, suna yin kwankwanto na su biɗi su fahimce ta me gaske ta kafin su yarda ko kar su yarda da ita. To lalle tabbat an dan samu ci gaba, amma har yanzu akwai rauni ƙwarai da ke gare mu wanda ya cancanta mu yi dage, mu sa ido, mu sa hankalinmu. Aka ce hankali in ya ɓace, hankali ke nemo shi. Waɗanda ke yaɗa labarin ƙarar nan ya zamanto cellule ce ke gare su, kamar da shugaban ƙasa faɗi, ƙasar Horanshi tana da mutane na musamman wanda aka yadda miliyarika ne aka zuba don saboda yin aikin watsa labaru na ƙarya. Yanzu a cikin shi ne shugaban ƙasa ya ce dole soji, horar hula, kowa sai ya yi tsaye tukuru na sa ido da fahimta da labarin ƙarya da ake yaɗawa. Shi ne ya kawo labari na ce ma mutane, musamman a shekaran jiya mutane suka hito suka yada labari na cewa da hukuma ta ceton ƙasa wai ta zo ta yi réunion, wurin réunion ɗin nan an ce wai ana so a koma bisa farki na demokaradiyya, aka je ba a samu jituwa ba, shine sai aka je zaɓe tsakankanin su. Cikin zaɓen nan an yi wai mutum biyu ne kaɗai ba su yarda da zaɓen ba, shine cewa da ministan tsaro cewa da Modi, da ministan cikin gida cewa da Tumba Bubakar. Shugaban ƙasa abin da suka huɗu ne ya maimaita, kamar yana jan hankalin 'yan ƙasa. Wannan magana tana cikin labarin ƙarya da ake watsawa. Shi zancen réunion na CNSP ƙarya ce, ba a yi réunion ba, ƙarya ce, ba a yi réunion ba, ƙarya ce, ba a yi réunion ba. Shine shugaban ƙasa faɗa mana, kuma ya kwatanta mana waɗanda suka yaɗa wani abun yana ɗaya daga cikin matakan da suka ɗauka na kawo wanga labarin. Menene suke ni? Na farko, su kawo ruɗani cikin kan talakawa. Na biyu kuma, suna faɗa hanyar da suke so su kawo ɓaraka na tsakankanin mambobi na CNSP. Shine za su kaga suke dibin ta wagga hanyar suna kawo me, amma rashin sanin su wane ne mambobi na CNSP, saboda mutanen nan sun san junansu fiye da shekara 40 baya. Ba yau suke tare ba, ba yau suka shiga soja ba, ba yau suka fara soja ba, kuma sun san kowa. Yanzu gare mu ne ta rage na 'yan ƙasa na mu san wane ne ke watsa labarin nan. Na farko, kun tabbatar da ita Horanshi dai uwa ce uba da ke wannan aikin. Akwai 'yan ƙasanmu waɗanda ke waje da ke amfani da wannan abun, su da su ne ke yaɗa waɗannan labaru, kuma sai suke da 'yan amsa shata a cikin ƙasa waɗanda ke kaɗa musu ganga, waɗanda suke aminci da wannan abun suke yaɗawa. Kenan ya kamata nauyi ne wanda ya wajabta a wuyan duk 'yan ƙasarmu na Nijar. Yanayi ne muke ciki na yaƙi. Ga yau ta yadda muke yi, kowa ya san da mutanen da ke nan suna yaƙan mu, ba wai yaƙi ne suke don suna son ƙasar da ta kwanta lafiya ba. A'a, yaƙi ne suke na baɗa su kawo fitina, su kawo rikici, su rikita ƙasar da. Kuma kowa kat ne, kun ji, kun gani, kun shaida. Da shi shugaban ƙasar Horanshin da duka ɗan manya-manyan leƙon asirin ƙasar su duka gaba ɗaya, duka babu wanda bai hito cewa da sai sun ga matakan da za su ɗauka na su rikita ƙasashen. To Allah mangi, abin da nake so in tambaya ko in fahimta ga 'yan ƙasar mu na Nijar, mu mu ne ba mu san ciwon kanmu ba, mu mu ne ba mu san ƙasar mu ta bunƙasa, mu mu ne ba mu san ƙasar mu ta zama babbar ƙasa mai arziki, mu ne ba mu san mu ci gaba, mu ne ba mu san ƙasar mu ta ƙaru. Ko mene ne sa ko me aka mai da mu ya zama to mu dai kawai ga mu dai sai dai mu zama ɗan rakiya na bangon duniya? Baya zama to gurin da ke da kwai na mu gina ƙasa ta musamman, ƙasa wadda za a kyautata rayuwar 'yan ƙasa, wadda komi zai bunƙasa wanda ya kamata mu mu ji daɗi, iya mu su ji daɗi, jikoki mu su daɗi, bayan bayan mu su taso su ci amana abin, sai dai kullum muna da ƙoƙon bara. Shine gurin da mutane suke so gaba gare su. Muna da guri na mu gina ƙasa, kuma kun tabbatar da cikin ta ga waɗanda ke son ƙasar tamu, waɗanda ke son arzikin da ke ƙasar tamu, ba su iya samun wannan abin da suke buƙata in ba sun gurfanar da mu ƙasa ba. To mu yarda za mu yi mu ba da kai a gurfanar da mu ƙasa? Yake zaton a'a. To don haka muke kira ga 'yan ƙasa, wannan hanya ta yaɗa labarin ƙarya sai mun yi tsaye tukuru, mun sa ido, mun sa hankalinmu na biya abun sau da ƙafa, don saboda sun yi rantsuwa in ana watsa labari kullum mutane tsada shi, tunda ga irin matsalolin da ke gare mu ba tabbata ba ne ba kullum a tsaya a ce sai an zo an yi magana kaza a zo a kare da ita, an yi magana kaza, tunda su burinsu ne na su taka mana burki don hana mu yin ayyukan da za su ba mu dama mu ci gaba.
To mu ne ya kamata mu yi imani, mun yarda da magabatanmu, mun yarda da hanyar suka ɗauka, mu rikaye su tsakaninmu da Allah. In akwai kurakurai, mu za mu fito mu ce eh, wuri kaza mun ga abu kaza, kamar da dai muka gani cikin ta da ke da kwai, duk inda muka ga akwai kuskure muna fitowa kuma muna ganin ana kawo yara. To bai kamata ba wani wanda ke can ƙasashen Turai mu yi zaton shi ne zai iya ce mu ga abu kuma ɗauki magana da ya haɗi ƙarya ce. Kenan bisa wagga magana da ake na ana yaɗawa, magana ce ta ƙarya, magana ce ta ƙarya. CNSP, hukumar ceton ƙasa, babu wata reunion da suka yi, ba su yi reunion ba, ƙarya ce, ƙarya ce aka yada don saboda a kawo rudani cikin kanun mutane, tunda suna zaton ga tsarin da aka yi na taron ƙasa na tsaye da shekara 5 kin ga kayan a gyara ƙasa, akwai mutane da dama wanda ba abin bai musu daɗi ba, kuma suna ɗaya daga cikin waɗanda turawan suke amfani da su saboda a kawo rudani, saboda ga mutane abin da suka tsaya su kuma in suka yanko to ga hanyar mutane za su gani kamar an ci amana su. Amma sojawan ga ba su da niyyar tsaya da zaɓe tanke ƙasar gaba ta tsara kanta ba ne ba. Don kaji daidai gwargwado abin da za mu haɗi. Muna godiya, Allah ya mu asiri kuma Allah ya sa mu dace.